Naira 900 ba kwabo 50 Dangote ya dawo da farashin litar fetur ɗinsa domin 'yan Najeriya su samu sauƙi wajen zirga-zirga a kwanakin bukukuwan Kirsimeti da na ƙarshen shekara. Da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan ne matatar man Dangote ta fitar da wannan farashi, inda kamfanin ya shaida wa manema labarai yin hakan a matsayin kawo wa 'yan Najeriya wata hanyar samun sauƙi da rage masu wani raɗaɗi na tsadar rayuwa, musamman wannan lokaci. A kwanakin baya, matatar man mai zaman kanta ta farko a nahiyar Afirka ta rage farashin manta zuwa Naira 970 duk lita, yanzu kuma ta maida shi zuwa Naira 899 da kwabo 50 duk lita. Sanarwar ta fito ne daga babban jami'in kula da sadarwa na matatar, Anthony Chiange, wanda ya bayyana yin hakan kacokam kan sauƙaƙa wa mutane hidimar sufuri, musamman a wannan lokacin na bukukuwa na hutun ƙarshen shekara da ke tafe. Matatar za ta fara sayar da man tun daga ranar yau ta 19 ga watan Disambar shekarar 2024. Anthony ya ƙara da cewa matatar man za ta buɗe wasu damammaki duk don a taimaka wa masu sayan man. Matatar Dangote mai ƙarfin tace mai ganga 650,000 a kowace rana ita ce matatar mai mafi girma a duniya mai tace tsurar man fetur. Matatar man ta kuma nuna jin daɗin ta ga 'yan Najeriya kan yadda suke ci gaba da bada goyon baya a lokacin da ƙasar ke shiga lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Yohanas MD Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa.